Fatima Aliyu daga Quranic Studies Department ita ce ta yi na biyu. Sai gwarzon shekara wanda Allah ya jarrabe shi baya gani, gwarzon shekara a wannan musabaka da aka gabatar, gashi nan yana karɓar kyaututtukansa.
Ujurahum wa yazidahum min fadlih innahu ghafurun shakur. Ubangiji madaukakin sarki yake gaya mana sifofi na makarantar Alkur'ani cewa su ne waɗannan wanda suke karanta Alkur'ani, suke bin Alkur'ani, suke tsayi da sallah, suke ba da zakka, suke neman wata tijara wadda yake babu asara a cikinta. Ubangiji madaukakin sarki da sannu zai ba su fiye da abin da suka yi, musu ƙari a kai. Wato ainihin kuma Ubangiji shine mai gafara kuma abin godewa. Da shagaltuwa da Alkur'ani wani babban al'amari ne a rayuwar musulmi, domin wanda duk ya shagalta da Alkur'ani, ya zama kullum karatun Alkur'ani yake, to lalle ne za a same shi daban a cikin rayuwar jama'a.
A izu 2, wanda ya yi na biyu shine Ishaq Muhammad Sadiq daga Law Department, ya samu maki 93. Sai wanda ya na ɗaya shine Umar Mustapha daga English Department, ya samu maki 93.3. Sai wanda suka fafata a izu 20, da ya yi na ɗaya shine Abdulrazak Ibrahim daga Quranic Science Department. Wanda ya yi na ɗaya, wanda shine gwarzon shekara, shine Usman Nasir Saminu daga Quranic Department, ya samu wannan na ɗaya da maki 97.3. To da fatan Allah ya datar da mu.
Hajara Lawal Ibrahim daga Law Department ita ce ta yi na ɗaya, kuma akwai kyauta ma ta musamman da Hajiya Binta Bayero ta ce wanda ya zama best student from law ta ba shi 5,000.
Za mu tsallaka izu 40. Wanda ya na ɗaya, wanda shine gwarzon shekara, shine Usman Nasir Saminu daga Quranic Department.
Shugaban ASUU ya ce a bashi kyautar ₦5,000, Dr. Kamalu Suleiman, ka miƙa wa provost. A'a. To, monitor na Arabic medium shi ma ya ce a bashi kyautar ₦2,000 a miƙa wa provost. Alhaji Abdullahi Garba Tsoho Dogo ice a bashi kyautar ₦50,000.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم.
Alƙur'ani. Zababben shugaban ƙaramar hukumar Dala, Alhaji Ibrahim Suleiman Dan Isle. Kansilan mazaɓar Kabuga, Alhaji Khalid Diso, ga kansilan mazaɓar Kabuga yana wakiltarsa domin karɓar tasa kyautar. Sheikh Gwani Yahuza Gwani Ɗan Zarga, wanda ya turo Gwani Abdullahi, Allah ya sa albarka. Gwani Muftahu Muhammad Ɗan Binni, HOD Dr. Kabir Yahya Adam, a hannunsa ya ƙur'ani tun daga farko har ƙarshe. Muna godiya ga Allah ma da ya yi wa Alƙur'ani. Gwani Mansur Manzo Arzai. Allahu Akbar. Ya Allah. Ba kai ka cinye ba, amma dai muna ƙara ƙwarara musu gwiwa.
Kamar yadda muka gani, rana ce ta rufe da kuma ba da kyaututtuka na wannan musabaka da aka fara ta Alkur'ani mai tsarki a wannan kwaleji. Saboda haka wannan rana ta shiga cikin tarihin kwaleji wanda kuma ba za a taɓa manta da shi ba. Kuma ko da yaushe management a shirye take ta ga cewa tana shiga cikin ayyukan alkhairi irin wannan, musamman hidima ga Alkur'ani mai tsarki.
Sunana Uthman Nasir Salihu, ina karatu a Department of Quran and Islamic Studies, wanda muka fi sani da Quranic Science. Farin ciki ba zai bayyana ba a wannan rana, wanda dama mun san sunna ce ta Alkur'ani, don mun sani cewa Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da mu: "Inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin." Allah na ɗaukaka wasu mutane da wannan littafi kuma yana kaskantar da wasu. Yana ɗaukaka wanda suka bi shiriyarsa kuma yana kaskantar da wanda suka yi watsi da shiriyarsa. Gaskiya al'umma masu buƙata ta musamman da ma sauran al'umma, ba mu da wani gata a rayuwa da ya wuce Alkur'ani.
Sunana Hajara Lawan Ibrahim. Ni ce wadda na yi nasara na ɗau na ɗaya a ɓangaren izu 2. To gaskiya farin ciki na ba zai iya bayyanuwa ba. Na yi matuƙar farin ciki sosai, musamman a ɓangaren musabaka ne na Alƙur'ani, tunda Alƙur'ani ya fi komai daraja, ba wai irin musabaku ne na wani abu daban ba. Na yi matuƙar farin ciki sosai kuma ina ƙara gode wa Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kamar yadda muka gani cewa yau rana ce da aka kammala karatun musabakan nan da aka yi a wannan kwaleji tsakanin ɗalibai, inda aka karrama wanda suka yi nasara da kuma wasu daga cikin mutane da suka hidimta wa Alƙur'ani amma cikin gari gaba ɗaya da kuma wato shugabannin wannan kwaleji. To babban farin cikin shine wato wannan rana ce ta tarihi wanda ba za a iya manta da ita ba, domin ya shiga tarihin wannan kwaleji cewa gashi an fara, kuma kamar yadda mai girma Provost Professor Balarabe Abubakar Jakada ya kwaɗaita mana cewa wannan farawa aka yi, za a ci gaba da yin wannan musabaka wato ko da yaushe a cikin wannan kwaleji in Allah ya yarda.
Muna matuƙar godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana da kuma wannan lokaci da aka kammala gasar karatun Alƙur'ani mai girma, kuma aka shirya aka yi bikin rufe ta a wannan rana ta Talata, 5 ga watan 2, shekara ta 2022. Wannan musabaƙa, manufar ƙirƙiro ta shine domin a zaburar da ɗaliban wannan kwaleji tamu mai albarka, kwalejin Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies, su ƙara ƙaimi wajen rungumar littafin Allah mai tsarki Alƙur'ani da karanta shi da haddace shi da kuma fahimtar ma'anoninsa ma da ɗabbaka ƙa'idoji na tajwidi. Wannan shine, da kuma su ƙara samun karsashi a junansu na gogayya da kuma me ake cewa competition da Hausa, su yi gasa a junansu. So wannan shine makasudi kuma ita ce manufa ta shirya wannan musabaka da wannan sashi na nazarin kimiyyar Alƙur'ani mai girma ya Quranic Science, Quranic Studies Department yayi. Da fatan Allah ya sa Ƙur'ani ya zama gatanmu, Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu duniya da lahira.